Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عظيم. نعم.
أما بعد.
Amma bayan haka.
أشرق الله قلبي وقلبك بأنوار اليقين.
Ina roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haskaka zuciyata. Muna cikin shimfiɗa ne fa har yanzu. Yadda shi alƙali yanzu ya gama yin hamdala da godiya ga Ubangiji, ya bayyana cewa salati ga manzan Allah da kuma waɗansu ‘yan bayanai waɗanda suka kunsu a cikin abin da yake buƙatar yayi a cikin wannan littafi mai albarka. To yanzu sai ya ce amma ba bayan haka. Mun faɗa a irin karatuttukanmu na baya cewa ita amma ba'adu wato Annabi Dawuda ne ya fara faɗarta. Idan ya zo zai wa'azi, bayan ya yi bismillah, ya yi salati, ya yi godiya ga Allah, sai ya ce amma ba'adu bayan haka. Wasu malamai suka ce shine ma'ana faɗin Allah da ice wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. To sai malamai suke kiran amma ba'adu sunanta fasl al-khitab. To can a farkon duniya, a wato bayan duniya ta lokaci yayi nisa, dab da zuwan Annabi Muhammad, sai ga wani mutum da ake kiransa Ussu ibn Sa'idat al-Ayadi, shi ma da izo yana fara wa'azi sai ajiya ce amma ba'adu. To amma ba'adu tana nan yana faɗatta kawai cikamakin annabawa da izo zai fara wa'azi sai ya ce amma ba'adu. Shike nan amma ba'adu waye san adadin faɗatta a duniya? Duk koyi ne da sayyidina Rasulullahi. To bayan haka alƙali Iyad ya ce bayan salatin nan da na yi ga Allah, bayan salamun nan da na yi ga manzan Allah, to yanzu ga mazmuni abin da a zamanance ake kira al-khuttatu. Me ma kake so ka yi ne yanzu? Duk salatancen da ka yi da waɗancan bayanai da ka yi, wai me kake buƙatar za ka yi ne? Sai to gashi nan bayan duk wancan basmala da salati da hamdala da muka yi, to
أشرق الله قلبي وقلبك بأنوار اليقين.
Allah ya haskaka zuciyata, kai ma ya haskaka zuciyarka da hasaken yaƙini, hasken sakankancewa da Allah.
ولطف لي ولك بما لطف بأوليائه المتقين.
Ya tausasa gare ni, kai ma ya tausasa gare ka da irin abin da ya tausasa wa waliyansa masu tsoronsa. Su da ma waliyai sufa su kenan, ba wani abu ne waliyi ba. Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne masu imani cikakke kuma masu tsananin tsoron Allah. Masu tsananin tsoron Allah shi sufa walitaka. Siffa walittaka kenan, ba keta alfarma Ubangiji ba, ba tsallake iyakokin shari'a ba, ba komai ba, tsananin san Allah da imani cikakke da kuma koyi da sunnan manzon Allah. Wanda yake wannan ya zama waliyul lahi. Sai dai kuma akwai mazayar darajoji wanda Ubangiji yake keɓanta bayansa da su. To
الذين شرفهم الله بنزل قدسه.
suwaye auliyawu? Kamar tambayar aka yi masa da kace kana so Allah ya tausasa maka da irin abin da ya tausasa wa waliyansa masu tsoronsa da shi, kamar tambaya aka yi, to alƙali Iyad suwaye waliyan nan ne? Sai ce allazina, Ai ba wasu ne waliyai ba, su ne waɗannan sharrafahumullahu, wanda Ubangiji ya girmama su bin nuzuli da garar bakin nan ta ƙudusihi, halar tsarkinsa. Ba wai wani kayan daɗi yake zuwa ajijiye musu a gabansu irin su lemo da sauransu ba. A su ne waɗanda Rabbul Izzati ya girmama su bin nuzuli ƙudusihi da garar bakin nan na halar tsarkinsa. Ma'ana sun san girman Allah da kyau, suna kula da haƙoƙin Ubangiji, suna kula da haƙoƙi na shari'a, suna kula da haƙoƙin ‘yan uwa, kai suna kula da haƙoƙin kawunansu ma. To nuzulul ƙudusi wannan babban abu ne. To su waliye su ne waɗannan, sufarsu ta farko kenan.
وأوحشهم من الخليقة بأنسه.
Su waliyai sufarsu ta gaba su ne waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala auhashahum ya kewantar da su. Wahasha shine ka ɗimauce a gurin da baka san kowa ba, ka gigita, shine wahasha, gigita irin ta tsoro, a ce ga ka a cikin gida kai kaɗai kwal, ga duhun dare, gashi ana maka ruwa, kuma gashi ana tsawa, ba wuta kuma. Wahasha, wannan halin da kake kira kake ciki sunansa wahashatu a gurin Larabawa, wahasha. To su waliyai yadda kake ganin sa a nan duniya, a cikin wannan wahasha suke. Yaushe ne suke samun wannan rashin wannan tsoron yake tafiya? Sai sanda suka so ɗebe kewa da Allah. Su babu abin da yake ɗebe musu kewa sai Allah. Dan ka kawo a ɗakinsu ka sa musu AC, ka sa musu kayan alatu, ka sa musu kaza, wannan duk wahasha ce a gurinsu. Su babban abin da suka fi damuwa da shi shine zuciyarsu ta tsayawa Allah, zuciyarsu ta tsayawa Allah. Eh, abin da suke nema kenan, abin da suke nema kenan. Amma zancen wani abu to wannan ba za ka iya da su ba. Akwai mashhuriya, akwai kissar shehinmu nan wani lokaci da jimawa, wani shugaba ya taɓa zuwa gurinsa ya ce da shi, akaran kalla muna so kai mun addu'a kan sha'anina na waɗansu al'amura na sha'anin gudanarwa ta. Shehi ya mar addu'a, ya ga buƙatarsa ta biya kamar yadda yake buƙata. Ya zo ya ce, to alaga mata malam, me kake buƙata? Ya ce, a abin da nake buƙata ne baka da shi. Gaskiya abin da nake so baka da shi, don haka abin da za mu sallama za mu ke tafiya kai da za. To wannan kalma sai ta firgita shi. Yaya ina riƙe da madafin iko ka ce ban da abin da zan baka? Ya ce, a eh, baka da shi. To menene? Ya ce, so nake ka ƙara min soyayya annabi kamar inci ɗaya haka. Kana da ita? Na ce to a ƙara ba maleri inda za ka. To shine unsi kenan, a samu ƙarin muhabban manzon Allah, a samu ƙarin dogaro da Allah, zuciya ta tsayawa Allah, ta rabu da fakan-fakan ɗin sai wani baya so na, sai na bi hanyoyin da zai so ni, ba kan ruwanka da wannan. Wani so nake in yi addu'an karanta ya jami'u, Allah ya tattara mun su, ba ruwanka da wannan. Su bayan Allah, ko da taro ko ba taro, ko da samu ko da rashi, ko da ciwo ko da lafiya, duk su a dai babbar buƙatar su su tafi ga Allah, su samu yardar Allah. Wannan ita ce kalmar da Annabi Muhammad ya faɗa lokacin da ije Da'ifa, aka dinga jifan nan, aka dinga jifan nan. Kaga cikin addu'ar da yi sai yake cewa lakal utuba hatta tarda. Ni dai na yadda ya Ubangiji, a hannun masoyi masoyi majibincin lamari ka ajiye ni, ko a hannun makiyi ka ajiye ni wanda zai tabmake duk sanda ya ga dama.
Shi wannan duk ba wani abu ba ne. Ni dai kurun abin da nake buƙata yadda ka nake nema. Yadda ka, amma wannan ba ƙaramin abu ba ne, mu da liɗifi muke buƙata. Allah ka ba mu liɗifi. Wannan mukami ne, mukamin sa ne sai da wujudu sallallahu alaihi wasallam. A kowane hali Allah ne. To.
نعم. وخصهم من معرفته ومشاهدة عجائب ملكوته وآثار قدرته.
Wa khassahum, su ne waɗanda Ubangiji yake bance su min ma'arifatihi, daga saninsa. San Allah ya ba su sanin sanayyarsu, sun san Allah, sun san Ubangiji, su bayin Allah. To ta nan suka gagaru kowa, domin duk abin da izo musu ba su da wata dabara, sai su ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To.
ومشاهدة عجائب ملكوته.
Da kuma ganin mamakan nan na masarautar Ubangiji na zunzurutun ikon Allah. Su ba mu a haka mu duk ba mu san wannan ba. Su Allah yana buɗa musu suna ganin malakutu, wato tsantsar ikon Ubangiji ba a kuma cikin komai Allah yana ganar da su haka. Duk wani mashadi da izo suna ganin ikon Allah a ciki. In wata halitta suka gani suna ganin ikon Allah a ciki. Idan duniya ce ta zo musu suna ganin ikon Allah a ciki. Idan an yi idibari an ba su baya ba kowa a gurinsu suna ganin ikon Allah a cikin wannan. To shine bambancin waliyai da kuma wanda ba su ba. Kaga an ka ba su ba ne, mutum kullum a cikin dabaru yake, kullum ya kama can, ya kama can, ya kama can, ya kama can. Su ku a'a, suna da wani nazari babba guda ɗaya, suna da wani haske a zuciyarsu, suna da wani sirri tsakaninsu da mahaliccinsu. To.
وآثار قدرته.
Da guraben nan na ƙudurar Ubangiji duk suna gani. Ba Shehu Ibrahim ya a cikin tafsirin sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. A nan ayan nan yayi dogon bayanai, ya ce akwai al'alamul akbaru, akwai al'alamul asghar, akwai babban duniya, akwai karama. Shehu Ibrahim yake cewa idan ka kalli nan jawo samai, daga nan zuwa sama ana kiransa al'alamul akbar, babban alam kenan. Akwai gizagizai, ruwa ina saukowa daga sama, akwai shuka, akwai kogi, akwai duwatsu, akwai fako, akwai jeji, akwai duk gashi nan dai. Shehu Ibrahim yake cewa in ku ka dubi ɗan adam sai ka ga duk Ubangiji ya ajiye waɗannan abubuwan tare da shi, ya dunkule girman wannan alam ɗin ya makale shi a jikin ɗan adam. Yace kaga a wannan filin akwai kogi albahar muhit, to a jikin ɗan adam ma akwai albahar muhit, shine cikinsa. Don shugaba yana cewa ciki tafki ne, duk jijiyoyi nan suke za su sha ruwa. Wal uruqu ilaiha waridatun. Gaban jikin su, jijiyoyin jikin ɗan adam ba kamar wasu dabbobi ne, ba inda suke za su sha ruwa sai a cikin cikinka. Kaga wannan ɗaya kenan. Yace akwai duwatsu manya-manya a duniya da gajeru, sai Allah ya sa wakilcin wannan duwatsun a jikin 'yan yatsunka. 'Yan yatsunka suna wakilta wa'annan manyan jibalun rasiyati na duniya. Kaga 'yan yatsunka akwai gajeru, akwai ƙanana, ko akwai dogwaye. Yace akwai guraren shuka, akwai guraren fako. Ka duba jikinka, akwai gurin gashi, akwai inda ba gashi. Alamun wannan ɓangaren shukokin kenan. Da haka shi isa abin da duk ike cikin al'alamul akbar ina da alaƙa da jismul insan.
Duk abin da ɗan adam yake fama da shi, ina so ya ci abinci, to a jikin al'alamin akbar ɗin nan zai samu sai ya ci. Idan da ciwo a jikinsa, to akwai tsiran da Allah ya fito da shi ya dace da ciwon jikin ɗan adam, zai warke in ya sha wannan magani. Da ayoyi ne na Allah. To su waliyai Allah yana sanar da su ganin irin waɗannan abubuwan mamaki, kuma Allah yana fahimtar da su su ga ikon Allah a cikin komai. To
بما ملأ قلوبهم حبرة.
saboda abin da ya cika zuciyarsu habaratan, dan farin ciki da ganin wannan abin na Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
وولها عقولهم في عظمته حيرة.
Ubangiji kuma ya ɗimautar da hankulansu don gigitarwa a cikin ganin girmansa, suna ɗimocewa a cikin ganin sha'anin girman Ubangiji.
فجعلوا همهم به واحدا.
To tunda suka gane haka, sai suka ɗau himmarsu ƙwaya ɗaya tak, ba su sa ta ga kowa ba sai ga Allah. Ba su da wata himma sai neman yardar Allah. To
ولم يروا في الدارين غيره مشاهدا.
kuma ba su ga wani abun gani ba ma wani Allah a nan duniya da lahira, suka ga Allah kawai suka sa a gaba.
فهم بمشاهدة جماله وجلاله يتنعمون.
Su ɗin nan ya tana'amuna, suna ni'imtuwa bi mushahadati jamalihi wa jalalihi, ta hanyar ganin jamalar Ubangiji da jalalar Allah. Su an ce jamala, to halin daɗi kenan, wanda yau mu a namu ganin in dai ba jamala aka saka mashhadul jamali aka baka ba, gani kake kama faɗa ba kuke yi da Allah, ba faɗan ku da kuke yi, ikon sani. Idan ya ga dama sai isa ko mashhadin jamala, Allah ka ba mu. In ya ga dama kuma sai turo jalala kuma, Allah ka sa mana liɗifi, Allah kuma ka kare mu, Allah ka sa mu a cikin liɗifinka, Allah ka jarrabe mu da bala'i. Eh, Ubangiji kai mana liɗifi, kai mana sauƙi a cikin dukan al'amuranmu. To akwai mashhadul jalali, akwai mashhadul jamali. Shehu Ibrahim a cikin Ruhul Adab yana cewa idza ra'aita mazharal jamali la tadga warda mazharal jalali. Idan ka ga mazharin jamala, kar kai wa Allah shishigi, kar ka dinga cewa dama ai na cancanci in samu kaza. Mashhadin jamala shine ga dukiya, ga mutane, ga mulki, ga 'ya'ya, ga sani, ga ilimi, ga sanin mutane, duk an haɗa maka. Kuma Ubangiji ce a guri na ma kana da daraja. Kaga wannan ikon Allah ne. Wannan shi ake kira mashahadul jama'a. Ga lafiya, ga kuɗi, ga ilimi, ga sarauta, ga 'ya'ya, ga imani, ga san manzan Allah, duk sai ya haɗa maka. Allah ka haɗa mana, Allah ka haɗa mana. Ka duba irin Shehu radiyallahu anhu, irin abin da Allah ya haɗa masa. Yana da kuɗi, kuɗin da ya wadatar da shi. Idan kun bashi kuɗin garinku, in yaje sai ya sami yan garinku diya ba su kuɗin. In ya zo Najeriya ka tara muku kuɗi, da ya ce ina yan Najeriya suke masu zama a nan Kaula, ku zo a garinku aka bani wannan, duk sai ya ba su. Ga ƴaƴa wajen 75, kuma duk sun haddace Ƙur'ani duk gaba ɗaya. A filin duniyar Allah ba taɓa samun ɗan adam da ya samu haka. Haka ikon Allah ne. To a wajen san manzon Allah kuma fa yana cewa qad kuntu murdanan wa kullal mashayikh, duk mai gemu da mara gemu a bayana yake a wajen san annabi. Da Allah ne, duk Ubangiji ne. Wannan mashadin ba ruwansa, ya yi daidai wa jalalihi. To kuma akwai mashadil jalali. Wani ina nan yau ɗin nan ₦10 tun safe har yanzu bai samu ₦10, kuma ina nan yunwa yake ji yanzu, kuma ga zazzaɓi a jikinsa.
Kuma ba shi da imani, makiyin manzon Allah ne. Sai yana nan a haka, kuma an jima mota za ta kaɗe shi. Allah ya kiyaye mu. Kaga wannan mashhadin jalali kenan, mashhadin jalali. Allah ka kiyaye mu. Barka shugaba, ka sa mana lidifi. To su waliyai dubbin nan suna ganin sa kuma suna jin ni'ima saboda mukasaci da waɗannan ahwalin guda biyu, da waɗannan halayen guda biyu, duk suna tafiya tare da su. Mashhadin jalali akwai babba, akwai ƙarami, akwai kowa dai gwargwadon yanayin yadda tafiyarsa take. Ya tana'amuna bi hadal mashahid, suna ni'imtuwa da waɗannan mashahid. Ka gani ba nan na taɓa faɗa ba a irin tafiye-tafiyen asfaru na shehi da yake an tafi, na jin Zariya aka je. To rana ta farko irin zuwan nan da ake yi, to idan an kawo shehi abinci haka ya ɗan taɓa, ɗan wata barukan sai a ɗauka kuma a da a cici dan dai neman albarka. Saboda haka so kuma an zo an kawo mai shayi, to sai aka ce ana buƙatar irin wannan ganyen shayin za a sa. To an sa ganyen shayin nan mai ƙarfi, kuma sun manta ba su zuba sukari ba, ga zafi ga ɗaci ga ba ɗigon sukari ko ɗaya. Haka aka zuba masa ya sha abinsa, ya sha ya sha iya shansa, aka fito da shi ga kofin da za a sha albarka nan ya fito. Na farko na karɓa ya ce to ungonan kai ma. Daga nan shayin nan wanda ya kuma shan shayi. To mashahid, kaga nan ma mashahidin jalala ne yayi, mashahidin jalala ne. Amma shi kaga ya karɓa, ba a ma ji labarin ya ce ba sukari a ciki ba. Ya sha iya shansa a bayar. Haka bayan Allah suke su kowanne a waɗannan ɓangarorin guda biyu suna ganin me Allah yake nufi da su. To mu ko yanzu da ɗaya ya faru, to shi kenan ran da ka je kasuwa aka turo masharin jamali, ba za ma ka yadda a ganka ba. To faran da mashahadul jalali ya zo, kai sati uku kana zuwa ko kallon kantin ma ba yi ba. To kenan sai ga an fara zagayowa kuma da Allah abin da ya sai haƙuri, da Allah ya danta mana addu'a yadda muke zuwa haka muke dawo. Amma ina mashahadul jamali yake sanda ake samu kuɗin nan baka faɗa ba, shi ba a san wannan labarin. Sanda kullum kake tashi da lafiya, to ba wanda yake samun labarin wannan sai ran da aka tafi asibitin Aminu Kano, Allah ya kiyaye mu. To
وبين آثار قدرته وعجائب عظمته يترددون.
kuma su waɗannan waliyai ya taraddaduna, suna kaiwa suna komowa baina asari qudratihi, tsakanin guraben nan na ƙudurar ikon Ubangiji da kuma ganin mamakai na azamar Allah, azamar Ubangiji.
وبالانقضاء إليه والتوكل عليه يتعززون.
Kuma su waɗannan waliyai ina daga dai siffarsu ya ta'azzazu na suna buwaya a duniya bil inqida'i ilaihi, ta hanyar su sanya naka zuwa ga Allah, wa tawakkul da dogaro alaihi akan Allah. Wannan ita ce kalmar da aka tambayi Shehu radiyallahu anhu. Dan jarida iwa Shehu magiya ka gaya mana dan Allah wani asirin ɓoye kake da shi a ƙasa da masu mulki ma tsoronka suke ji, muridai in an ganka sai ka duba sanda izo garin nan ba ya fito daga cikin jirgi dole sai komawa aka yi, ba dama ya iya fitowa saboda ɗan adam, sai da aka koma har a cikin kwanakiriya ma ina faɗa ina ce dole sai da muka koma aka mai da ni cikin jirgin. To ba a nan ba ma a duk inda ije haka ne. Akwai guraren da ya je sai katangun baya aka rushe na gidan ya fita ta can, saboda ba ikon ya fito ta nan gaba saboda ɗan adam. Suka tambaye shi dan Allah ka gaya mana me ka ɓoye a ƙasa ka zama haka.
Ya ce abin da na ɓoye a ƙasa guda ɗaya ne. Me shi? Ya ce al'i'timadu ala Allah fi sirri wal alani. Na dogara da Allah a zahiri da baɗini, ba mai ɗaga ni, ba mai sauke ni sai Allah, ba mai bani, ba mai hana ni sai Allah, ba mai samun ciwo, ba mai samun lafiya sai Allah, ba na ganin tasirin kowa a duniya sai Allah. Da wannan na buwaya su sun ɗauka ko wani guru yake naɗawa ko wani abu ko wani abu daban, ba aka ba ne, dogaro ne da Allah.
لهجين بصادق قوله.
Suna masu furci da magazgacin faɗin nan na Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Ubangiji ya ce da manzan Allah, ce ne Allah, kai ka ce Allah kawai, ka bar kowa kuma ita wasansa kuma. Ashe duk sanda ka tsallake maganar Allah ka shiga wani gu, ka shiga wasa kuma. Allah nan dai shine ba canjawa.
فإنك كررت علي السؤال.
To alƙali yalti ya zo nan da ya gama wa'annan bayanai, to zai kuma shiga wani abu. Sai ce fa innaka, haƙiƙa cewa kai bawan Allah, karrarta alayya su'ala, ka maimaita mun tambaya. To yanzu a nan gurin ana ganin haƙiƙa cewa wani ne daga cikin almajiransa ya zo gurin shi Alƙali Iyad, ya ce Allah ya gafata malam, muna buƙata, ga bukatan nan.
في مجموع يتضمن التعريف بقدر المصطفى عليه الصلاة والسلام.
Muna so ka maimaita mun tambaya, ka dace ka sake zuwa ka tambaye ni a cikin in yi wani littafi, shine majmu'in kenan, ya tazammanu, wanda zai tattare a ta'arifa cikakken bayani bi qadaril Mustafa, da alƙadarin Annabi Muhammad. Wannan fa ba ƙaramin babban aiki ba ne. Ka zo ka ce wai in yi littafi, Alƙali Iyad an san dama babban bajimin malami ne a cikin manya-manyan bajiman mazhaban Imamu Maliku, sai an sa Alƙali Iyad a ciki. Kuma ya yi littattafai ba ɗaya ba ba biyu ba. Idan ka duba babban ɗaya daga cikin sahihai ne, wato Muslim kenan, Alƙali Iyad ya ɗauki Muslim gaba ɗayansa.
نعم. نعم. نعم.
Ka duba ko muƙaddimar Muslim aka baka da ita ba ta ishe ka aiki ba. Muƙaddimarsa ta ilimin hadisi da ya zama wanda ko malamai tsoron da suke ji, ya ɗauki wannan littafi ya yi sharhi wa shi Ikmalul Mu'lim bi sharhi Sahihi Muslim, ya yi sharhi. Ka je ka ga yadda ake barin ilimi a cikin wannan littafi. Ya yi wani littafi da ake kiransa Tartibul Madariki, ya yi littattafai iri daban-daban, ya yi littafi da ake kiransa Mashariqul Anwari, ya yi littafi da ake kiransa Al-Ilma'u fi ilmin riwayati, fi ilmin hadisi riwayata wa dirayata. Duk masanin ilimi ne. To sai yau gashi aka zo aka ce to algafata malam, yanzu abin da muke buƙata so muke kai littafi ba akan fannin hadisi ba, ba akan fannin komai ba, idan an buɗe annabi za a yi ta gani a ciki har tun daga farko har ƙarshe. Abin da muke so ke. To ma ji irin ansa da ya baya.
وما يجب له من توقير وإكرام.
Kuma kace a cikin littafin nan muna buƙatar ka zuba mana bayanai waɗanda za su nuna mana wajabcin girmama annabi da jin nauyinsa. Abu na biyu kenan.
وما حكم من لم يوفي واجب عظيم ذلك القدر.
Nukuda ta biyu da ta uku da muke so mu gani a littafin, ka yi mana bayanin me hukuncin wanda bai cika wannan alƙadari na manzan Allah ba, wanda suke ganin manzan Allah mutum ne kamar kowa. Kai mana bayani shi kuma ya suke waɗannan. To.
أو قصر في حق منصبه الجليل قلامة زفر.
Nukuda ta huɗu, muna so a littafin mu ga meye makomar wanda ya tauye darajar annabi kamar reɗin farce. Allah ya ɗaga shi, ya ɗaga shi, habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa a'ada wa nayyafa. Haka shau ya faɗa. Allah ya bawa annabi, Sai kuma ninka masa, sai ya ɗauki zatin sai kai shi halarar tsarki, ya gan shi zati fai da fai, ya ninka masa wannan mukamin, ya ƙara masa, ya kuma bashi. Haka shi ya faɗa, ya bashi, ya bashi, ya bashi. Saboda haka sai wani ya zo ice a duk sai an rage wannan mukamin don kuna ɗaga mukamin nasa sama da yadda ake buƙata. To a ji shi kuma wannan meye hukuncinsa. To.
وأن أجمع لك ما لأسلافنا وأئمتنا في ذلك من مقال.
Nukuda ta biyar, kana buƙatar a cikin littafin ba ni in ta zuba ina faɗar abin da ya zo min ba, in ɗebo abin da magabatanmu na ƙwarai suka yi a kai da fatawoyin da suka bayar a cikin wannan don abin ya ƙara ƙarfi. Ta.
وأبينه بتنزيل صور وأمثال.
Kuma a cikin nukuda ta shida kace kana buƙatar a littafin in bayyana duk abin da na faɗa ta hanyar kawo sura da misali. Abu da ya kawo misalan ko? Hamma an yi sabo ya faɗi sabon ba, amma don buƙatar da ake yi don a nuna wa mutane kaifiyar yadda abin yake. Yace to wannan su nake buƙata a cikin littafin. To.
فألم أكرمك الله.
To kai sani akramakallahu.
أنك حملتني من ذلك أمرا إمرا.
Hakika fa ka ɗora min lamari mai tsananin tsanani. Wannan abin da kace na yi, wato gwara ka ce in ɗaugoron dutsen ɗora kaina da in yi wannan aikin, saboda wuyarsa da tsananinsa. Shi a yi magana kan annabi, manzo Allah ba wasa ba ne, manzo Allah mai daraja ne. To duk abin da ya shafi annabi mai daraja ne. Saboda haka ya za ka yi ka iya magana a kansa, kuma ka ce ma sai na yi waɗannan nukudodi har wajen guda shidan nan. Ke ka ɗora min aiki wanda yake Imran mai tsanani. To.
وأرهقتني فيما ندبتني إليه أسرا.
Wa arhaqatani usran, ka jibga min nauyi, ka jibga min tsanani, shine usra. Fi ma nadabtani ilai, cikin abin da ka kira ni zuwa gare shi, kace in yi waɗannan abubuwa. Ba komai kake so ka dora min ba, kana so ka dora min tsanani ne wanda ya fi ƙarfi na. To.
وأرقيتني بما كلفتني مرتقا صعبا.
Kuma ka dora min ka ce sai na hau murtakan sa'aba, mahaya mai wuya, bima kallabta ni, saboda abin da ka kallafa mu. Kamar yanzu ka ce sai na sa tsani ne na ji inda wata yake, ta hawa in ta hawa har sai na ji inda wata yake. To.
ملأ قلبي رعبا.
Kai abun ma fa yanzu ka sa zuciya ta bugawa take yi kawai. Ka ce in yi magana akan annabi, magana akan shugaba, ina mutum zai iya yi? Wannan yana magana ne saboda ɗigon da wato natija da take zuciyarsa ta sanin annabi da muhabban manzan Allah. Eh, amma wani zai ga cewa wannan ai ba abun wahala ba ne. Ya ka ɗauko tarihin ne ka rubuta shine wahala? Ka yi bayanin kurin ka ce shine kaza shine kaza shine wahala? To shi ba haka ba ne. Duk waɗanda suka samu tsantsan muhabbar annabi shikenan sai kuma wa man nala sirral Mustafa a kasarar sumta, da ka samu sirrin manzo Allah ya kaji kuma shiru bakin ka, ka shiru, magana kuma ma ba za ta yiwu ba. Eh, magana ba za ta yiwu ba kuma. To.
فإن الكلام في ذلك.
Kaga zan ce akan wannan magana da kace in maka magana akan annabi, to magana akan manzo Allah da waɗannan fuskoki da kace ai maka magana akan su,
يستدعي تقرير أصول.
yana buƙatar sai mutum ya tabbatar da asalai tukunna na farko.
وتحرير فصول.
Sai mutum yana da wato gwaninta ta rairaye fasalai, ya karanta abin da ba iyaka a wajen ilimi.
To.
والكشف عن غوامض ودقائق من علم الحقائق.
Ba kuma iyaka karatun ba, sai kana da kashafi na siraran iliman da alƙalami ma bai iya rubuta su. In za ka yi zance a kan manzan Allah, sai kana da abin da ake kiransu da ƙa'iƙul ulumi. Shi wannan da ƙa'iƙul ulumi ba a gun malami yake karanto shi ba, ilhama ce rabbaniya, haske ne daga halar annabi. Ba wai a jikin takarda za ka gan shi a rubuce ba, a abin ya fi ƙarfin haka. Shi sa ya ce wal kashfa, ka samu kashafi an gawa miza da ka zurfafa wadda ƙa'ika da siraren ilimai wanda su ba rubutun takarda ba ne, daga halara ne kawai abin zai taho minka ilaika, ya taho daga halar Allah ya shiga zuciyarka. Yasa Shehu kaga ya faɗa ya ce habani wa adani wa ajzala nailahu wa hatta haba ma zikiruhu ghairu jaiz. Ka gani Shehu Atiku kuma a cikin yaban da kyau manzon Allah yana cewa, wato a cikin kasidarsa da yakan faɗa yake cewa, wato wata kasidarsa da yake yaban manzo Allah da ita, yake cewa in na rubuta yabanka, in na rubuta yabanka ya Rasulullahi, madahilahu qad kana fi idraki lama usaddiruhu alal awraki. Kaji ba? Yace duk abin da kuka ga na rubuta akan manzon Allah, sai ce wallahi na kan takardar ba shine yabon ba. Inji Shehu Atiku ya ce in kun ga na yi rubutu kuna ganin na yaba annabi, na ce shine kaza shine kaza, ya ce wallahi ba wannan ne yabon da nake yi ba. To yana ina? Yace yana nan cikin zuciyata, in na yi ya fito ma ba zai fito ba. To shine wannan kashfu kenan an ga wami ba daga zurfafan ilimai waɗanda gane su sai Allah, sai Allah. To
مما يجب للنبي ويضاف إليه.
Na daga abin da min ilmin haƙa'iƙ, na daga ilimin haƙiƙoƙi, mimma yajibu lin nabi, na daga abin da iwajaba ga annabi, wa yudafa ilaihi, da abin da kuma ya wajaba a rafa shi zuwa gare shi.
أو يمتنع أو يجوز عليه.
Akwai abin da yake dole ne ga manzan Allah, dole sai ka tabbatar da wannan siffar ga manzan Allah. Ina misali kamar siffar gaskiya. Kaga da aka zo nan gurin, ai a nan sirrukan a shafa suke ai. Cewa shugabanmu da'iman mai gaskiya ne, ran da aka karya wannan gadar an shiga uku a gurin Allah. Mai gaskiya ne, ba dama i faɗi magana a ga saɓaninta. Idan ya faɗi magana, to wannan magana ita ce gaskiya a duk juyin da za a yi, kuma ita ce gaskiya. To a nan fa alƙali iyalfa shi ne magana da ike maka cewa sai kana da kashafi daga Allah, sai kana da kashafi, sai ka san ilmul kashafi na ilimai waɗanda suke masu siranta. To in ba da ilimin kashafi ba, ina za ka iya da hadisin Zulyadaini? Hadisin Zulyadaini ba zai fita ba idan ba ilimin kashafi. Na yi sallah, ya tada sallah, ga su Abubakar ga su Umaru, duk a bayan cikamakin annabawa. Ana sallah a zahar, aka ɗago, aka yi ruku'u, aka ɗago, aka yi sujada, ya kuma ɗagowa, ya raka a biyu cif. Ina zaune, ci assalamu alaikum, an yi sallama, sallah a zahar ce, ita kuma raka'a huɗu ake yi, amma gashi ya ce a cikin raka'a ta biyu ya ce assalamu alaikum. Ka ɗauki al'amudin cewa annabi ne fa da gaskiya, kan ka ɗauka a magana da aiki da'iman bayya kuskure. To Zulyadaini su sai na Abubakar kowa ya ce assalamu alaikum, su sai na Umar duk Zulyadaini ya tashi je idafa al'amudi, ya Rasulullahi, a kasuratin salatu amnasi, amma wahayi cewa yanzu sallah ta da raka'a biyu, ko ku a'a mantawa kai sallama daga raka'a biyun yanzu? Sai hatimin nabi'i ne ya ce kullu zalika lam yaqa, ba a tauye sallah ba, sallah tana ɗan raka'a huɗu, kuma ni ma ban manta ba. La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu in ba daga sirri daga Allah ba, na farko ga a cikin aiki ga sarƙoƙo, a cikin magana ga sarƙoƙo. Aikinsa ya yi raka biyu ya ce assalamu alaikum, kuma bakinsa ya zo ya ce ba biyun aka yi ba, ya ce duk biyun ba a yi ba, sallah tana ɗan hudun ce, ne kake ganin biyu yanzu. Akwai mashahidu a nan masu zurfi. Idan ka ce na sallama maka ya Muhammadu, ka wuce ka ci gaba, Allah kuma ya ta turo maka mawahibu kai kuma ta sanadiyar sallama masa da kai. To waɗannan abubuwa ina ɗan adam zai iya gano karatunsu? Sai dai ai ta faɗa, ai ta faɗa, ai ta faɗa, amma kar ka sake ka je ka karya ka'idar cewa shine da gaskiya akan komai. Shine da gaskiya kuma hudun ce. To ko kuma a rafa shi zuwa gare shi, abin da i wajaba sai an raba shi zuwa ga annabi. Na cewa manzo Allah mai gaskiya ne, kuma sannan annabawa ma gabaki ɗansu sai an raba kaifin tunani a tare da su, ba taɓa yin annabi wawa ba. To
أو يمتنع أو يجوز عليه.
Ko abin da ya hannu mamnu'i ne sam ba zai yi a same shi a gurin manzon Allah ba. Aw yajuzu alaihi, ko kuma abin da ya halatta ga annabi sallallahu alaihi wa sallam.
ومعرفة النبي والرسول.
Farko ma tukun na fan za ka yi magana akan annabi Muhammadu, kana buƙatar sai ka samu zazzarfan ilimi. In an ce annabi ma me ake nufi da shi? In an ce ma rasuli me ake nufi? Me ya ma'anar annabiyu? Dan Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, zaka iya jin cewa yaran kana ganewa me nabiyu, me rasulu kuma.
والرسالة والنبوة.
To kuma menene risala, me aiken, menene kuma nubuwar kuma? To
والمحبة والخلة.
Kuma idan aka yi magana akan annabi sai ka san ma me ake kira almahabbatu, tunda shi habibullahi ne. To wal khullatu, sai ka san me ake nufi da badadantaka, tunda shi Khalilullahi.
وخصائص هذه الدرجة العلية.
Sannan kuma kana buƙatar ka san keɓance-keɓancen darajar na mukamin na manzan Allah, abinda aka keɓanci wannan manzila ta annabi Muhammadu, kana buƙatar duka san waɗannan. To a wani littafin za ka san waɗannan abubuwa? A wani littafin? To kaga ashe akwai babban aiki. To
وها هنا مهامه فيح.
Alƙali iya ce to kaga a nan gurin akwai mahamihu, wato irin saharan nan da ake kiranta haya desert, wato saharar da in ka shige ta zaka ɗauka gaba ɗayan alam sahara ce. Gaba ɗayan alam. A nan ne yanzu tsuntsu ma ya ganka sai biyo ka yake guduwa, sai ka kai shi inda jama'a suke, domin shi ma ya yi gudu ya yi gudu zai mutu a hanya. To alƙali iya ce wallahi nan a nan wannan ɓatacciyar sahara take, waje ne da in ka ɓata ba mu iya fito da kai. Mahamihu wasu irin wato sahara ce, jeji ne, jam'in mahamahu. Fihun wanda suke masu faɗi. To
تحار فيها القضاء.
ya ce kaga wannan saharar, wallahi ko ɗayar alƙaɗa ya shiga ciki sai ya gigice, sai ya mutu bai fito ba. Ɗayar alƙaɗa dai ai an san shi, wanda shi kansa sushin rahuna Na ita Ashifa, kama Alil Kari cewa i shi ɗairul kaɗa wani tsuntsu ne yanzu kamar zaman mu daga nan, kaga har yanzu ba mu awa ɗaya ba ai. To ta yi yanzu daga nan gurin, daga nan zaman mu yanzu ya je Lagos kamar sau 5 ya dawo, ya koma idawo, ya koma idawo, saboda masifaffin gurin da yake da su ɗairul kaɗa. Kuma sai ya ce yadda yanayinsa yake shine idan alal misali shi ɗairul kaɗa ya tashi ya tafi, in dai tafiya zai yi, in ji shi Aliyu Ƙari, ya ce idan aka samu minti 60 cif, awa ɗaya kenan, sai ifaɗo misali, ko ifaɗo ya mutu ko wani dalili, to aka ce to ka bi shi, to haƙiƙa kan ka je inda ya faɗin sai kai wata 9 kana tafiya, saboda bala'in gudunsa. An ce abu ɗayan da ya fi shi gudu shine zuciya. Ita ce yanzu da ka tuno Madina sai ka kama ga Madinan ma kana gani. To abinda ya fi shi gudu kenan. To alƙali Iyad ya ce wallahi idan wannan tsuntsun ya shiga wannan sahara ta zancen annabi sai ya mutu bai je ko ina ba. To kaji ayan gane kwatancen ko? Yawwa. To
وتقصر بها الخلا.
kaga wannan saharar ta zance akan annabi, ya ce wallahi wata sahara ce wacce kafar dan adam ma ba ta taɓa zuwa gurin ba. Eh, ka sa akwai irin waɗannan guraren tunda Allah ya kage duniya ba wanda ya taɓa zuwa gurin. Haka kuma har a busa ƙaho bai a halitta komai a gurin ba. Haka za a koma tashi ƙasa ba kowa a gurin nan. To
ومجاهل تضل فيها الأحلام.
ya ce kaga wannan magana akan manzon Allah, ka ce in maka wannan bayanan majahilu, wato sunan guraren majahilu. Kaga yanzu misali kai dan nan unguwan ne, yanzu duk inda aka rufe ma ido aka zo aka sa ka a kowane lokacin unguwan nan, inda ana aka haife ka, ai da ka buɗe ido zaka gane nan ai a daidai guri kaza aka ajiye ni. Ba ma unguwan nan ba, alal misali a ce kai haifaffen garin Kano ne, kaga zai wahala a kai ko wani gun a ce ba za ka iya dawowa ba. To waɗannan gurare sunan su ma'arifu. Ma'arifu guraren da ka sani, mutanen da ka sani. To akwai majahilu kuma, a ɗaure ma ido, a ɗaure ma ido, a je can cikin Burkina Faso a samu wani loko a jefa ka, sai kowa ya watse fito, a buɗe ma ido. To yanzu abin da duk idan ka zai nuna ma majahilu sunansa, ba ma'arifu ba. To alƙali Iyad ya ce magana akan annabi ka shigo wannan filin, to wallahi majahilu ka shigo, ba inda ka sani, baka san ko'ina ba, idan ka ta roƙon Allah kuma ya fidda kai. To kaji fa yadda yake yin wani misali, yake yin wannan su irin kwatance-kwatance dan ka gane girman abun.
تضل فيها الأحلام.
Wanda hankula suke ɗimo cewa a wurin, kamar dai akai ka wannan gari da na faɗa, kana jin labarinsa na farko ba kama san ina aka kai ka ba. To da haka da an buɗe idan mutum shikenan kuma ita duru-duru bai san ma me zai yi ba. To
إن لم تهتد بعلم علم ونظر سديد.
To duk waɗannan abubuwa alƙali ya ce haka suke in dai mutum bai shiryu bi alami ilimin da wata tuta ta sani daga Allah ba, wa nazarin da wata baiwa ta yadda Allah zai maka ilhamar wani ilimi sadidin na daidai. Akwai wanda ake ba su ilimi ba na daidai ba, kamar kaburan duniya. Allah ya ce ya alamu na zahiran min alhayatid dunya, su duniya kawai suka sani, wa hum anil akhirati hum gafiluna. Amma ba san lahira ba, ba su san manzon Allah ba, ba su san darajar shugaba ba, ba su san kimar addini ba, ba su san matsayin al'ummar musulmi ba. To da haka ba su san komai ba. Saboda haka alƙali ya ce sai idan ka dace da wannan. To yanzu dai gashi duk ya kawo abubuwan nan ya zube mana. To ma ji kuma ta yaya shi kuma wani abun ne yanzu zai sa shi kitabu shifa'i. Sai gobe kuma shine za a ji yadda wannan maganganu nasu za su taho. Tun da ya ɗauki magana akan annabi, malam shi kai gashi Ubangiji ya sakan masa tun daga nan ma ya fara zuwa da ilimai masu faɗi a nan gurin.
Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya amfane mu da abin da muke ji, Allah ya ƙara annabi wasila da farila, shehi Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya amfane mu da zama tare da shi. Alhamdulillah.